To jama'a, barka da zuwa ɗakin watsa shirye-shiryen BBC a nan London ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. A Afghanistan, masu aikin ceto na ƙoƙarin kaiwa ga yankuna masu nisa bayan girgizar ƙasar da aka yi jiya. Rahotanni sun ce har yanzu akwai mutane da yawa da gine-gine suka danne. Wani binciken BBC ya gano cewa Rwanda ta kori masu neman mafaka kamun ma a duba takardunsu bayan Isra'ila ta kai su ƙasar. 'Yan Taliban na ci gaba da yin kira ga ƙasashe da su agaje su bayan mummunan barnar da girgizar ƙasa ta haddasa a Afghanistan. Akalla mutum 1,000 sun hallaka, wasu 1,500 kuma sun jikata. Likitoci a can sun gaya wa BBC cewa yara da yawa sun rasa rayukansu. Ƙungiyoyin agaji na ta ƙoƙarin kaiwa ga yankunan da suka hi galabaita. To amma aikin ceton na gamuwa da cikas saboda ruwan saman da ake shatatawa da kuma rashin kuɗaɗe. Ga Sani Aliyu da ƙarin bayani.
Yi tunanin zama a nan lokacin da girgizar ƙasa ta faru. Galibin gidajen ƙasar da ke lardin Paktika sun zube. Akwai kuma tsoron za a iya bizne mutane da yawa a ƙarƙashin ɓaraguzai. Zaitullah ya nuna inda yake kwance a lokacin da ya ji girgizar ƙasar. Babu abin da ya rage a nan har yanzu, kuma kayanmu na ƙarƙashin ɓaraguzai. Ya ce mun fitar da mutane ne kawai, komai ya ruguje. Babu barguna da tantuna, babu matsuguni, babu komai na ci. Tsarin kiwon lafiya na Afghanistan na da rauni, ko da a lokutan da abubuwa suka fi inganci, kuma suna faɗi tashin jurewa. Wannan matar Bebe ta ce mutane 19 ne suka mutu a cikin iyalinta. Ba za ta iya magana kuma ba, ta ce zuciyarta na yin rauni. A wannan kusurwar Afghanistan ɗin mai nisa, ko da kaiwa ga wasu yankunan da lamarin ya fi shafa ƙalubale ne. Tare da dubban gidajen da suka zube, da yawa ba su da wurin zuwa. Haka kuma a wannan ƙasa mai fama da talauci, wadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce tuni na fuskantar matsalar da ke shafar bil'adama mafi muni a duniya.
Mu kawai muna roƙon sauran duniya, muna roƙon su da kada su manta da Afghanistan, su tuna da mutanen da ke nan. Eh, suna da juriya. Eh, dole su rayu cikin matsaloli da yawa, amma suna fama da yunwa, kuma suna matuƙar buƙatar dukkan taimakonmu da dukkan goyon bayanmu.
'Yan Taliban na ƙoƙarin haɗa wani shirin agaji tare da ƙungiyar Red Cross. To amma tun lokacin da ƙungiyar Musuluncin ta ƙwace iko a bara, takunkumai da ƙwace kadarori tare kuma da kafewar taimakon ƙasashen waje sun gurgunta ta.
One of the things that can be looked at is whether or not
Ɗaya daga cikin abubuwan da za a iya dubawa shine ko za a iya sakin wasu kadarorin Afghanistan da aka riƙe ba da ɓata lokaci ba zuwa ga waɗannan hukumomi don taimakawa ga wancan ƙoƙarin bayar da agaji, saboda samun kuɗin sayan abubuwan da ake buƙata zai zama da wahalar gaske.
going to be really difficult.
Wannan girgizar ƙasa kuma mafi muni a Afghanistan cikin shekara 20 ta bankaɗo wani ƙalubale. Ta ya za ka taimaka wa ƙasar da ke matuƙar buƙata a lokacin da ba ka son mutanen da ke shugabantar ta?
To za ku iya samun wasu bayanan akan girgizar ƙasa a Afghanistan da ma wasu labaran a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To bari mu duba wasu labaran duniyar. Mahukunta a Najeriya sun ce an sake fille kan wani ɗan siyasa bayan an sace shi a kudu maso gabashin ƙasar. A cewa 'yan sanda a jihar Anambra, an gano gawar tsohon ɗan majalisar yankin ne Nelson Achukwu makonni 2 bayan wasu 'yan bindiga sun sake sace shi a karo na biyu. Kotun kolin Amurka ta yanke hukuncin cewa Amurkawa na da 'yancin saɓar bindiga a bainar jama'a. Muhimmiyar shawara ce da ke zuwa a daidai lokacin da aka koma muhawara ka'in da na'in kan batun 'yancin mallakar bindiga, kuma makonni bayan kashe-kashen da aka yi a wata makaranta. An bayyana Vienna, babban birnin Austria, a matsayin birnin da ya fi daɗin rayuwa a duniya a karo na uku a cikin shekara 5. Ya maye gurbin Auckland na New Zealand a binciken da mujallar The Economist ta Birtaniya ta gudanar.
An yaba wa birnin Vienna ne saboda gine-ginensa da tsarin lahiya da al'adu da kuma nishaɗi. Shugabannin ƙasashe na hallara a Rwanda kamun taron kolin ƙungiyar Commonwealth da za a yi a birnin Kigali. Firaministan Birtaniya zai fuskanci tambayoyi kan yarjejeniyar da ƙasar ta kulla da Rwandar game da 'yanci rani bayan a makon jiya jirgin farko ɗauke da mutanen ya kasa tashi. Yayin da ma'aikatar cikin gidan Birtaniya ta dage da cewa Rwanda ba ta da haɗari ga 'yan gudun hijirar, kuma ƙasa a shirye take ta duba buƙatunsu na neman mafaka. BBC ta ga shaidun da ke nuna cewa a 2017 Rwanda ta tasa ƙiyan mutanen da Isra'ila ta tura zuwa can 'yan kwanaki da zuwansu ƙasar. Ga Nabeela Mukhtar Uba da fasarar rahoton Stephanie Higati.
Tel Aviv kenan a 2018, masu zanga-zanga sun taru a babban dandalin birnin domin yin zanga-zangar adawa da wani shiri na sirri da Isra'ila take gudanarwa tsawon shekaru 4 na tura masu neman mafaka zuwa gabashin Afirka. Bahebelom ɗaya ne daga cikinsu. Ya bar Eritrea domin tserewa yaƙi a 2007, sannan ya koma Isra'ila domin ya nemi mafaka. Bayan shekaru 7 sai aka soke takardun zamansa, sannan aka ba shi zaɓi na imma ya je kurkuku ko ya karɓi dala 3,500 da kuma tafiya Rwanda kai tsaye. Ya zaɓi Rwanda, amma bai jima a can ba.
Da muka isa Kigali, wani John ne ya karɓe mu, shi ya ɗauke mu a mota daga filin jirgi.
Mun yi hira da mutum shida daban-daban daga Eritrea da suka faɗa mana sak wannan labarin.
Da muka je filin jirgi a Rwanda, dole muka miƙa takardunmu a can, kuma John ne ya karɓe su.
An faɗa mana cewa za mu tafi Uganda a daren nan kuma sai mun biya dala 250.
Da isa Rwanda sai jami'ai suka tare su suka kai su otal. Cikin 'yan kwanaki sannan 'yan sa'o'i ga wasu suka ce sai aka tilasta musu tsallaka iyaka zuwa Uganda, sannan da yawansu sun ambaci sunan mutumin nan John. Shi ma Tesfe ya yarda cewa jami'an Rwanda na da hannu a tura su Ugandan.
Ba sa son mu zauna a ƙasarsu, jami'an tsaro ne. Motar ta riƙa tsayawa a wuraren duba ababen hawa, sannan sai a nuna takardunmu domin a wuce. Yadda na gane kenan.
Gwamnatin Rwanda ta faɗa wa BBC cewa ba ta da masaniyar zarge-zargen fasakaurin da ake yi wa jami'anta, sannan ta ce za ta binciki duk wanda aka gano ya karya doka ko kuma ɗa'ar aiki.
Rayuwa na da wuya sosai a nan, babu tausayawa sam.
Wani mutum da muka yi magana da shi wanda ya zauna a Rwandar ya ce har yanzu ba a bashi mafakar ba bayan shekaru 7. Saboda babu yiwuwar samun mafaka a Uganda, mazajen sun wuce arewa zuwa Libya sannan zuwa Turai a cikin ƙananan jiragen ruwa. Wasunsu sun mutu a kan hanya.
Na san aƙalla mutum 10 ko fiye da suka rasu a Libya. Wasu 'yan ISIS ne suka filla kansu, wasu sun nutse a teku ko mutuwa cikin hamada.
Rwanda da Isra'ila sun gudanar da wannan shiri ba a hukumance ba sannan kuma a cikin sirri har tsawon shekara 4. Amma a 2018 sai Isra'ilar ta so ta mai da shirin a hukumance na tura mutane zuwa Rwanda ba tare da yardar su ba. Amma sai zanga-zanga ta ɓarke, sannan kotun kolin ƙasar Isra'ila ta hana abin da ya kawo ƙarshen shirin. Wani kakakin gwamnatin Rwanda ya ce an yi watsi da shirin tare da Isra'ila ne a lokacin da aka gane cewa shirin baya aiki, kuma ba za a iya kwatanta shi da shirin Birtaniya ba. Ma'aikatar harkokin cikin gida ta Birtaniya ta ce Rwanda ƙasa ce mai tsaro da zaman lafiya. Sannan wani kwamitin haɗin gwiwa na musamman zai sa ido a kan ƙawancen hukumar shige da ficen Birtaniya da Rwanda.
Sai da na aka yi da na bar Isra'ila, ba da yadda ta na tafi ba, daga Rwanda muka wuce Uganda kuma ba mu tsaya a can ba.
To a ɓangaren wasanni kuma, za a gurfanar da wasu ma'aikatan lahiya takwas a gaban kotu bisa zargin aikata mummunan sakaci dangane da rasuwar tauraron dan ƙwallon Argentina Diego Maradona. A watan Nuwamban 2020 ne ya cika a birnin Buenos Aires sakamakon ciwon zuciya, shekarunsa 60 a duniya. Maradona na murmurewa ne a gida bayan an yi masa tiyata ƙwaƙwalwa a farkon watan. To Aishatu Musa ke sai an ku daga nan London.